Can muka tsinto Usman Mai Dubun Tsiya a shafin TikTok yana yin live, yana rusa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakar dare. Tsakar dare muka tsinto shi yana yin live, yana ƙoƙarin ya ruguza wata daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kowace daraja bace ba face fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganinsa da ake yi har bayan yayi wafati. Usman Mai Dubun Tsiya yana ta ƙoƙari dole sai ya ƙaryata sufaye da suka ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi albishir, ya yi masa albishir da wani falala a cikin addini. Usman Mai Dubun Tsiya yake ta ƙoƙari ya rushe wai ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda manzon Allah ya wafati. To amma kuma a cikin masu kallon shi sai Allah ya haɗa shi da wani babban malamin sufi masani wanda ya ƙure ma Usman Mai Dubun Tsiya gudu, ya dinga kawo masa dalilai cikin kitabu wa sunna, sai ya karanto nassin hadisi, ya karanto sunan littafi, ya gaya masa shafi. Amma Usman Mai Dubun Tsiya, abin mamaki, kama kama kawai ya dinga yi, yana ta soki burutsu, ya kasa ya karyata abin da malamin ne ya faɗa. Kai, gaskiya Allah ya wadata mu da manya-manyan malamai, sai ka ga mutum kana raina shi, amma in ya fara zubo maka karatu, la ilaha illallah. Kai, gaskiya masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Ku saurara ku ji kaɗan daga soke-soken Usman Mai Dubun Tsiya, ƙoƙarin shi ne ya rusa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Bayan haka akwai magana da ban kawo ba, suka ɗauko magana wani kudubi ko Ibn Badda. Akwai Ibn Badda, wani shi ma wali ne sufi da yake yawan kawo ƙaryace ƙaryace, yace an ga annabi a zahiri, an ga annabi a zahiri. Da haka idan ba irin shirbuncin su na sufaye ba, ba shi da hatu nasu, ba wanda ke ɗauka magana a matsayin hujja. Wa qala Ibn Hajar: inna jam'an jamman ra'ahu fil manami thumma lam yadhkur wahidun minhum ra'ahu fil yaqadati. Babu wani mutum ɗaya a cikin mutane da yawa sun ga wato annabi a cikin bacci, tun daga kan sahabbai da tabaka ta tabi'ai da tabi'i tabi'ina har kawai yanzu akwai mutane da yawa da suka manzo Allah bacci. Yace amma ba a taɓa samun wani mutum ɗaya. Wannan shi ma wato sarrahawa Ibn Hajar iyo bayan Allah, Allah ya saka masa da kai, sarrahawa yi wato ba wani mutum ɗaya tun daga zamanin sahabbai zuwa yau da ya ce ya ga annabi a zahiri kuma ba Shehu Tijjani ba.
To yan uwa, kun ji abin da Usman Mai Dubun Tsiya ya faɗa. Wai sufaye ba su da aiki sai ƙarya, suna nuna cewa suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba a wanda ya taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya fati, ai ba za a sake ganin sa ba. To ku saurara ku ji kaɗan daga cikin amsoshin da wannan malamin ya bashi da dalilai gamsassu. Idan kuka saurari malamin, ni kuma zan ƙara yin ɗauraya in mangari Usman Mai Dubun Isa, kuma in ya isa ya fito ya ƙaryata ni, amma a ilmance ba da hauka ba. In ya isa ya fito ya ƙaryata ni. Amma yanzu ku saurari wannan malamin da ya ƙure masa gudu. Ku saurara ku ji abin da malamin yake faɗa.
Ba ma a buƙata a ka'ida, ba a buƙata ma wai sai wani ya taɓa gani, tun daga annabin ya faɗa da karan kansa ya ce za a gan shi. Tunda har annabin ya ce za a gan shi, man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati fa inna shaytana la yatamassalu, ba a buƙata. To amma malam ya ce babu, to babu komai. Idan muka koma, akwai littafi nan kurkusa, Tarihul Khulafa na Jalaluddin Suyuti, a ƙarƙashin wato tarihi na Yazid bin Muawiyata bin yake cewa ra'aitu Rasulullah sallama bi nisfin nahari ash'as aghbara. Wannan yana bayani ne lokacin da aka kashe Imamu Hussein, lokacin da Yazidu bin Muawiyata Abu Khalid al-Umawi ya kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai suna Imamul Hussein. Bayan an kashe shi, sai shi Abdullahi dan Abbas ya ce na ga Annabi Muhammadu, na ga Annabi Muhammadu binisfin nahar, a tsakiyar rana, a zahiri, a tsakiyar rana na ganshi, tsakiyar rana, ash'asa akbara, jikinsa yana da ƙura, jikin manzo Allah yana da ƙura, wa biyadihi qaruratun fiha damu, a hannun annabi, wani karatu nake, a hannun manzon Allah akwai wata kwalba, cikin kwalban akwai jini. Fa qultu bi abi wa ummi ya Rasulullah. Abdullahi na Abbas ce sai na ce ya ma'aikin Allah, ran mahaifiyana da ran mahaifina fansa ne a gaban ka, a gare ka ya ma'aikin Allah. Ma haza, me wannan a hannunka? Kala, sai annabi ya ce haza damu Husainin wa ashabi, wannan kwalban da kake gani a hannuna jinin Husaini ne tare da almajiran da mutanensa. To alhamdulillah, gashi mun samu Abdullahi dan Abbas, gashi mun samu Abdullahi dan Abbas. To alhamdulillah, wancan maganan kace ba a taba samu ba, babu shi kenan. Sannan zan iya ishara a ƙara komawa cikin littafi na Jalaluddin Suyuti, Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatan nabi wal malak. Ya kawo wani daga cikin sahabban annabi ya zo ya ce wa matar annabi Ummu Salmata cewa na ga annabi Muhammadu. Nan take ta nuna masa wata mir'a sai ga amana. Wannan kawai ishara ne, a je a nuna a duba Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatan nabi wal malak.
Abu na biyu, akram kallahu ya ce wai a tarihi ba a taɓa samun wanda wani ya mutu aka raya masa ba sai Annabi Muhammadu. Kai, akram kallahu, anya.
Shikenan?
Anya Alqur'ani ya zo.
Mala ya gama?
Afwan, a'a, ban gama ba, akram. Yawa, Alqur'ani ya zo mana da labaruruwa cikinsa, musamman cikin Suratul Baqara. Allah ya kawo mana labarin Uzairu, Annabi Muhammadu ne shi? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatun ala urushiha qala an yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu.
Allah fa kace
Karka sabun baki, kai kace babu. Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asahu, kai kace babu, ai kace iya Annabi Muhammadu. Ga kuma Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin, ko kuma misalin wannan mutumin da ya zo wucewa ta wani gari, ya tarar da mutanen garin dukka sun mutu, garin ya tarwatse, ya yi komai. Kala an ne yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, sai mutumin ya buɗe baki ce ko ta ya Allah zai raya gurin nan bayan
To yan uwa, kun ji kaɗan daga yadda wannan malamin ya yi wasan kura da Usman Mai Dubun Tsiya. Ya ƙure masa gudu. Inda a ce kun kalli cikakkiyar tattaunawa, za ku ga Usman Mai Dubun Tsiya kama kama kawai yake, ya kasa ya kawo wani dalili na shari'a da ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wafati ba zai yiwu a sake ganin sa ba. Kuma gashi malamin nan ya gaya masa hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, duk wanda ya ganni a mafarki to da sannu zai ganni a farki. Ka gani shi ba har da yin izala suke kawowa, sai su ce ai a ranar lahira manzo Allah yake nufi, duk wanda ya ganshi a mafarki to zai ganshi a lahira. Sai su ce wai a lahira ake nufi. To a lahira waye ba zai ga manzon Allah ba? A lahira waye ba zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kowa zai ga manzon Allah. Dama ranar Allah ya tanade ta ne dan ya nuna wa hatta kafirai da suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su san waye annabi, sai sun san waye annabin, sun ga girman sa a wajen Allah kafin sannan Allah ya hukunta su. To kaga ashe kowa zai ga manzon Allah, da mumini da ba mumini ba. To idan haka ne, kaga babu fa'idan cewa za a ganni a farken kenan, tunda kowa zai ganni. Ashe kaga ba wata falala bace ba in har sai ranar alkiyama ne. To mu dawo duniyan ma da suke cewa ba wani dalili da zai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wafati a ganshi. To wannan kaga raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, raina matsayinsa ne. Ba kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara mutum ya mutu kuma a sake ganin sa ba. Ga kissar Uzairu na a cikin Alkur'ani ko wanda ya zo wucewa ya ga gari ya mutanen garin duk sun mutu, garin ya zama mai, ya zama ruguzajje, ba wani mutum ɗaya mai rai. Har ya tsaya yana mamaki ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ko Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labith. Anan take Allah madaukakin sarki ya kashe shi bayan shekara 100 ya rayar da shi, da shi da jakinsa. Ko da ya farka ya tashi, Allah madaukakin sarki ya nuna masa, ya ce to ka gani yanda Allah madaukakin sarki yake da ikon ya rayar da wanda ya mutu. Gashi kai yanzu shekarar ka 100 ka mutu, gashi na yanzu na rayar da kai. Kuma Uzairu an ce da ya tashi ya shiga garin, ya je ya ga garin ma gaba ɗaya ya canza, mutane ga sunan suna ta rayuwansu, suna ta rayuwansu. Da ya je ya ce shine Uzairu ma, mutanen duk da ƙyar aka samu ma wanda ya iya tuna shi, saboda shekara 100 ake magana, shekara 100 ake magana. Bayan Uzairu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ya je Baitul Maqdis, annabawa ba su tattaru ba? Annabawa sun tattaru, kuma duk sun mutu fa, amma annabawa suka tattaru suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana matsayin liman, suna matsayin mamu. To idan har annabawan Allah za su iya mutuwa kuma a haɗu da su a wani waje har ai ibada tare da su, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine mafificin su daraja a wajen Allah ba? Shine ba zai iya bayan an yayi wafati a gan shi ba? Eh, to kaga akwai rashin hankali da yawa a ciki. Annabawan fa suna kaburburansu, kuma ga su a can an haɗu da su. Kuma aka je sama ta ɗaya ma aka haɗu da su, sama ta biyu aka haɗu da su, sama ta uku aka haɗu da su. Haka samman nan kowace sama da annabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake haɗuwa da shi, bayan kuma ya haɗu da su gaba ɗayan su a Baitul Maqdis sun yi sallah. Amma da yake waɗannan mutanen maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko yaushe ana ƙoƙarin a nuna musu annabi ya kai, su kuma suna ƙoƙarin su nuna annabi bai kai ba. Wani lokacin kuma sai ka suna cewa ai mu ba wai cewa ma an ga annabin shine babban matsalar ba, cewa an karɓi wani sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah ya yi wafati, addini ya cika, waye waye waye. To ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane bai gaya mana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage daga cikin annabta sai bisharori. Ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna mana cewa har bayan yayi wafati akwai bayan Allah da Allah zai riƙa zaba yana ba su wasu bisharori na waɗansu falaloli na addini. Ba wai wani sabon abu za a kawo na farilla ko wajibi ba, amma su za a riƙa keɓantar su da Abubuwa keɓantattu na samun kusanci da Allah. Shine mubashirat da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wai ina hankalin waɗannan ɗibgaggun mutane yake? Kai, Allah madaukakin sarki ya raba mu da izala da kin annabi.